Media.
Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A halin yanzu muna tare da wani babban mutum wanda ba ni zan gabatar da shi ba, shi zai gabatar da kansa. Malam, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga mu mun kasance a wannan rana kuma a wannan lokaci tare da ɗimbin al'umma. Muna so a gaya mana makasudin taruwar mu a yau da kuma dalilin da ya sa aka taru.
Wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa wala. In dai ka gama a taro akar makalla, ai abu ɗaya ne. Shi da sayyidina rasulullahi. Dai daga mun haɗu to dan shi muka haɗu. In za mu rabu kuma gurin salamu tafi. Wannan shi ne ka'ida. Yau 1 ga Rabiul Awwal, kuma mun haɗu ne ba don komai ba, shine a wannan mu'assasa ta Ambato ta kiram. Duk shekara akan ziyarta gurare kamar guda huɗu a 1 ga Rabiul Awwal. Muka je Tory Home, muka je orphanage, wato gidan nakasassu zan ce, amma ba nakasassu na yawa yawa, a zahirin suna da tawaya, amma baɗinin su Allah ya san waye su. Sannan na biyu, mukan je gidan marayu, su ma ba marasa uba ba. Yawa, a zahirin su marayu, amma baɗinin su suna da manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Sannan muka je gidajen birsin guda biyu, dai da saboda halin insecurity wannan shekarar ba mu samu zuwa gidan birsin ba, sai dai zuwa nan gaba kaɗan in Allah ya yarda, ko a Rabiul Awwal ko bayan Rabiul Awwal. So amma dai wannan shi ne abin da ya tara mu.
A taƙaice, shi wannan ana yin sa ne duk shekara gabatowar watan ko kuma in watan ya kama?
Ai yau 1 ga Rabiul Awwal, duk watan Rabiul Awwal 1 ga wata insha Allah muna ciki.
Akwai wani taro da ake shirya a nan gaba, ko maulidi ko zagaye wanda ake shiryawa?
To, activities ɗinmu dama yakan fara ne tun daga wato ƙarshen watan Safar. Asabar ɗin ƙarshe mukan shara wanda an yi, sai 1 ga Rabiul Awwal mukan yi wannan zagayen na ziyartar makamai da gidan motoci, ga su nan ba za su irgu ba, an je an ziyarci yan uwa idan safa baya. To sai kuma wato 10 ga watan Rabiul Awwal mukan yi muhabbatu wa shauq a unguwar Sharda na ƙofar gidan Alhaji Aminu Biyayo. Sai kuma 11 mukan yi yawmus salwatul amdah, ranar masu salati da shayaran annabi, shi kuma a dan bari. Sai 12 ga Rabiul Awwal shi kuma mukan yi Rasulullahi sallallahu alaihi, ranar manzon Allah, shine ziyarar sharifai, za mu je mu ziyarci jikokin manzon Allah. So wannan shine. Sai dai wannan shekarar kuma wadan ya zo da irin salo, akwai majalisar sha'irai ta ƙasa wadda Bashir Dan Musa, Allah ya ƙara mashi da shi, ke jagorancin wannan ƙungiya din. An shirya wani gagarumin gasa ta musabaka ake cewa ko? Yawa, larabcin ta ne, amma an ka fassara dai gasa a karama kallahu. Yawa, wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun ko? Wani zai ce a gasa kuma a yaban annabi sallallahu alaihi wasallam ko? So amma ya halatta, saboda me? Sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-sama wal ard wa uiddat lil muttaqin ko? Ayi Qur'ani ne. Ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci da ke Kano ya kafa wa musabaka hujja da wannan aya. To akwai maganganu ne dogaye, to amma dai ala ayi halin za a yi daga yau 1 ga Rabiul Awwal zuwa 30, zuwa 10 ga wata, za a dinga tara data collecting videos ɗin, ba za su wuce minti 3 ba. Me maudu'in? Maudu'in shine wato salo da tsarin shugabancin annabi alaihi salam. Salo da tsarin shugabancin annabi alaihi salam. Wato duk wanda bai kwafa daga annabi ba, dama sunansa rusasshe. Kowane iri, duk wayanka, duk hikimarka, duk yadda ka kika kwarewar rayuwa, wallahi sai ka jira manzon Allah In har baka kwafi saran rayuwarka daga annabi ba, sunanta rusasshe kai kowaye kai.
sallallahu alaihi wasallam.
To wannan shine abin da muke so sha'irai su fito mana da shi kuma su abin nan. So an saka kyaututtuka waɗanda ba za su irgu ba, wanda mun so a ce Allah ya ba mu dama mun yi. To amma ikon Allah sai ga wani ɗaya daga cikin yan uwa, haka ɗan siyasa ne, amma abin da zai ba siyasa ba ce ko, shine Malam Sha'aban Sharda kenan. Yace duk kyautar da za a ba zai ɗau nauyi. Akwai motoci guda biyu, akwai baburan hawa guda huɗu ko, akwai kuɗaɗe. To je da dare ya ƙara kira na ma yake cewa yana so zai ƙara kyaututtuka, ya zama akwai duk freezers da kuma ya suke da suna kuka gas da fridge da wasu abubuwa. So duk dai ga wanda suka yi abin nan ya danganta. To da haka za a yi kwana 10 ana karɓar videos ɗin na minti uku uku. Sannan sai a ba alƙalai, mutane ne masu ilimi, jajirtattu, gogaggu a rayuwa da addini, sai a ba su su kuma sai su tantance. Yawa, akwai abubuwan da za a duba su ma guda bakwai ne a cikin waƙarka: ya ka warware iliminka, ya salo da tsarinka, ya ƙirƙirarka, ya hai'arka. Duk irin wayannan abubuwan za a duba ya kai su.
Kuma kowane malami akwai abin da zai duba. In an yi haka, to sai a tsaya kuma a rubuta cewa wane yayi na ɗaya, na biyu, na uku, har zuwa na 20.
Har zuwa na.
To idan an yi haka, sai kuma a ce 30 ga wata za a haɗu a kuma a wani babban fili, kuma a ba da kyaututtukan ga waɗanda suka ci.
Na.
Wannan shine abin da muke so in Allah ya yarda ya yi.
To. Allah ya lamunci.
Da haka ina ƙara kiran shairan Annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda suke a faɗin Kano State, local government 44, ta nan za mu fara sampling.
Na.
Kamar yadda nace, Masar ta ƙasa ce, amma za a yi sampling da Kano tukuna.
Na.
Duk abin da aka yayi a Kano, in Allah da ko ina ma za a sa rai in Allah ya so ya yarda.
Insha Allah. Masu kallo da sauraro, wannan dama ce a buɗe ga kowa. Sai kuma magana akan yawmin Rasulullah da kai magana ake fita zagaye.
Sallallahu alaihi wasallam.
To zagayen iya 'yan ambato ne suke fitowa ko kuma kowa yana da damar da zai iya fitowa?
To wannan yana daga cikin abin da wani yake ɗaga mu hankali, shine jin wai wani ke da Annabi ba kai ba. Duk inda ake lamarin sai da Rasulullah, inda haliman zaka wuce ka tsaya kurum, sai dai in wani irin sa zaka tafi, to ko shi ne kuma zaka yi uzuri.
Na'am.
Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam na kowa ne. Ko wannan yawm Rasulullah, mu abin da muke buƙata a ce duk ran da ta zo 12 ga Rabiul Awwal, da yadda duk duniya an ka kalla, kowa rufe gidansa yake hau kan titi, saboda Annabi ya zo a wannan ranar sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To mu salan mu na nan Kano sai saba da haka. To muke fata shi ma wannan rana a girmama mana ita, kamar yadda za mu ga wasu ƙasashe.
Sallallahu.
Mu sai dai mu a gida muna bacci, saboda mun kwana a masallaci 11 ko mun wayi gari 12.
Na'am. Sha.
To da kowa zai tunanin wannan ranar bacci ce. A'a, ba ranar bacci ba ce, rana farin ciki ce. A fito a cika titina, a ɗau tutoci, a dafa dafan abinci, a yanka yanken ko raguna da sauransu. Yadda Sayyidina Rasulullah ya yi mana, ya kamata mu kwatanta cewa mun gode.
Mun gode.
Ko rago ya danne ya yanka, ya ce na manzan Allah ne.
Na'am.
Ya ƙara yanka wani ragon lai yake nan ko yana wannan kuma ga Annabi da al'ummar manzan Allah talakawanta har izuwa ranar kiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dan me talaka ba zai zo su ma yanzu Allah baka dama ka sai rago ka yanka dan manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama? Ko kaka ka nuna kai ma ka gode, ka ji daɗin abin da Annabi ya ma. Man sana'a ilaikum al-ma'ruf fa kafi'uhu. Wannan shine kurum.
Na'am. Na masu kallo da saurare, ana gayyatar kowa, sha'irai, malamai da makarantu.
Da haka kowa ya fito ranar 12 ga Rabiul Awwal mu haɗu mu faɗi manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bukatar mu a ce Kano ta cika da zikirin Allah, ta cika da ambaton manzan Allah, ta cika da ƙamshi, ta cika da sa sabbin suturu a wannan rana.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Titina gaba ɗaya akar makallahu su cika da ko da ka ga mota, to inda ake lamarin Annabi za ta tafi. Bukatar mu kenan insha Allah ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. To masu kallo da saurare, kuna tare da Masoya Annabi Social Media, wato Mass Media. A halin yanzu za mu yi sallama da babban baƙonmu kuma masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, assalamu alaikum.
Ma assalam ala barakatullah. Malam Umar.